Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A cikin shirin namu za ku ji cewa Iran ta kama jirgin tankan mai mai ɗauke da lita miliyan 60 na diesel a tekun Oman. Sannan za ku ji cewa Ukraine ta kai mummunan hari kan jiragen sojojin Rasha guda biyu masu ɗaukar kayan soja a tekun Caspian. Wannan shine abin da za mu tattauna da ku a wannan lokaci. Hukumomin Iran sun kama wani jirgin tankar mai a tekun Oman, suna zargin jirgin da ɗaukar lita miliyan 60 na diesel da aka fitar da shi ba bisa ka'ida ba, tare da kashe na'urar tracker wanda za ta gano inda yake a cikin teku. Rahotanni daga kafafen yada labarai na gwamnatin Iran da kuma kamfanin dillancin labarai na AFP sun ce an kama jiragen ne da daddaren ranar Juma'a, inda aka tarar da ma'aikata guda 18 a cikinsa, ciki har da 'yan Indiya, 'yan Sri Lanka da kuma 'yan Bangladesh. Amma ba a bayyana sunan jirgin ko tutar ƙasar da jirgin ke ɗauke da ita ba. Kamfanin labarai na Fars ya rawaito cewa wani jami'i daga lardin Hormozgan a kudancin Iran ya ce an hau jirgin ne a gabashin tekun Oman bayan an gano cewa yana tafiya ba tare da kunna na'urar tracking ba, wato navigation system. Iran dai na yawan sanar da kama jiragen da take zargi da safarar mai ba bisa ka'ida ba, musamman a tekun Gulf. Hukumomi sun ce safarar mai na ci gaba da zama babbar matsala, ganin cewa man fetur a Iran yana da rangwamen gwamnati, wanda hakan ya sa ya zama mai arha fiye da duk wani man fetur ɗin duniya. Haka kuma faɗuwar darajar kuɗin ƙasar ta sa safarar man zuwa ƙasashen makwabta ya ƙara zama wani abu mai matuƙar riba. Wannan kamawa ta biyu ce bayan jerin makamantan matakai da Iran ta ɗauka a watannin baya. A watan Nuwamba, Iran ta kama wani jirgin mai a ruwan Gulf, ta kuma ce ta kama shi ne bayan ya ɗauki kaya ba tare da izini ba. Haka kuma a watan da ya gabata, rundunar IRGC ta Iran ta ƙwace wani jirgin mai mai tutar Eswatini a mashigar tekun Hormuz, inda shi ma ta zarge shi da safarar mai da aka fitar da shi ba bisa doka ba. Sannan ta kama wani jirgin tankar mai wanda yake tafiya daga Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wato UAE, zuwa Singapore. Wannan sabon lamari ya faru ne kwana 2 kacal bayan Amurka ta kama wani jirgin mai a gabashin tekun Venezuela, inda Washington ta ce jirgin yana jigilar man fetur daga Venezuela da kuma Iran, kuma yana da alaƙa da wata hanyar safara ta ƙarƙashin takunkumi wacce ake danganta ta da IRGC da kuma Hezbollah. Hukumomin Amurka sun ce US Coast Guard sun hau jirgin ne daga jirgin sama mai saukar angulu, kuma an gano cewa jirgin ya yi ƙarya wajen nuna inda yake a cikin teku ta hanyar AI spoofing. Tekun Oman da kuma mashigar tekun Hormuz na ɗaya daga cikin muhimman hanyoyin jigilar kaya a duniya, inda kaso 20 a cikin ɗarin man fetur ɗin duniya ke ratsawa ta wannan yanki, abin da ke sa duk wani tashin hankali a wurin ya zama abin damuwa ga tattalin arzikin duniya. Yanzu kuma bari mu duba rahoton harin da sojojin Ukraine suka kai wa jiragen Rasha biyu a tekun Caspian. Sojoji na musamman na ƙasar Ukraine sun bayyana cewa su ne suka kai wani hari kan jiragen ruwa biyu na Rasha da ke ɗaukar kayayyakin aikin soja a tekun Caspian. A wata sanarwa da rundunar Special Operations Forces ta Ukraine ta fitar a ranar Juma'a, ta ce an gudanar da wannan aiki ne tare da haɗin gwiwar wata ƙungiyar adawa ta cikin gida a Rasha mai suna Black Spark. A cewar sanarwar, an kai harin ne a bakin tekun Jamhuriyar Kalmykia ta Rasha. Sai dai Ukraine bata bayyana lokacin da aka yi harin ba, hanyar da aka bi da kuma irin ɓarnar da harin ya yi wa jiragen. Amma sai dai sojojin sun bayyana sunayen jiragen da aka yi wa harin, inda suka ce harin ya haɗa da Composer Rachmaninoff da kuma Askar Saridza. Sun ce jiragen biyu na amfani ne wajen ayyukan soja, kuma suna ƙarƙashin takunkumin Amurka saboda safarar kayan aikin soja tsakanin Iran da kuma Rasha. A cewar su, ƙungiyar Black Spark ce ta bayar da cikakken bayani kan hanyoyin tafiyar jiragen da kuma irin kayan da suke ɗauke da su. A wani ɓangare daban, wani jami'in Ukraine ya shaida wa kamfanin labarai na Reuters cewa jiragen yaƙin sama marasa matuka, wato drones, na Ukraine su ne suka kai harin a wani dandalin haƙo man fetur na Rasha a tekun Caspian a farkon wannan mako. Jami'in ya ce harin ya hana haƙo man fetur da iskar gas daga kusan rijiyoyi guda 20. Ya kuma kara da cewa wannan shine hari na farko da Ukraine ta kai kan wata cibiyar haƙo mai ta Rasha a yankin. A farkon wannan watan, wani jirgin ɗaukan mai na Rasha da ke ƙarƙashin takunkumi a tekun Black Sea, wanda ake danganta shi da Shadow Fleet na Moscow, ya fice daga aiki bayan harin da aka yi masa. Haka kuma a ƙarshen Nuwamba, jiragen ruwan yaƙi marasa matuƙa na Ukraine, wanda ake kiransu Sea Baby Drones, sun kai wani hari kan jiragen mai biyu na Rasha, Cairo da kuma Bairat, a tekun Black Sea. Sai dai bayan sa'o'i kaɗan da bayyana labarin harin tekun Caspian, wani jirgin kasuwanci na Bulk Carrier Ya lalace a yankin Odessa na Ukraine sakamakon harin da Rasha ta kai. Rahotanni sun ce harin ya same shi yana tsaye a tashar jiragen ruwa ta Chornomorsk, ɗaya daga cikin manyan tashoshin tekun Black Sea a Ukraine. Harin na Rasha ya biyo bayan barazanar da Moscow ta yi a baya-bayan nan cewa za ta katse hanyar Ukraine ta teku a matsayin martani ga amfani da Ukraine ke yi da jiragen ruwa marasa matuƙa wajen kai hare-hare kan tankoki na man fetur ɗin Rasha. A ƙarshe, ku bayyana mana ra'ayoyinku, shin wa kuke ganin zai fi shan wahala idan tekun Black Sea ya zama filin yaƙi tsakanin Ukraine da kuma Rasha? Sannan kada ku manta da subscribing da kuma liking.